Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashe za mu ga juna, ashe za mu gana, ashe za mu haɗu. To dai sunan labarin Ashe Za Mu Gana. Wannan shine farkon labarin mu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Ashe Za Mu Ga Juna, wanda ya samu rubutu daga Mrs. Isham, kuma kun sani ita ce ta rubuta muku littafin Ni da Patient Ɗina, wanda ni ban ma san me ya kumsa ba. Ku da kuke bibiyar littattafai ko kuka fi kowa sanin me littafin Ni da Patient Ɗina ya kumsa, domin a taƙaice zan takaita muku magana. Ni ma labari nake ji ana ni da patient ɗina, ni da patient ɗina. To wace ce da patient ɗinta? To ni dai ban sani ba, ballanta nan dan baku labari. Duka duka dai kamar yadda kuka sani, wannan labarin shine farko za mu fara shi ni da ku ga waɗanda suka fara bina. Littafin ya samu rubutu daga Mrs. Isham, kuma littafin ni a madadin karatu na zan sadaukar da shi ga mutanen Yobe. A madadin Borno ne labarin yake, amma ni na sadaukar da shi ga mutanen Yobe State gabaki ɗaya. Ba fa kan littafin na sadaukar ba, madadin ni da zan karanta, madadin karatu na. Ku riƙe ba da kyau fa, kada ku je ku sa mu fara rikici da ita ta. Yawwa. A farkon labarin ta fara kamar haka, shimfiɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana. Masoyan littafin Ita da Patient ɗinta, Allah ya bani ikon sake rubuta muku sabon littafi. Ya Allah, ina roƙonka yadda ka bani damar farawa lafiya, ka bani damar na ƙare lafiya. Ina fatan kamar yadda kuka bani haɗin kai a littafin Ni da Patient ɗina, fatan za ku bani haɗin kai a wannan sabon book ɗin nawa, domin comments ɗinku shine babban ƙarfin gwiwa da yake sa nake jin cewa zan iya ci gaba da karanta, ai rubutawa. Wannan saƙonta ne, ni ma sai ce muku comment ɗinku a cikin YouTube ko a WhatsApp ko a ina ma dai shine yake ƙara bani dama da karsashi in ji cewa zan ci gaba da karanta muku labarin ba tare da tsayawa ba. Zan karanta muku kaɗan. In kun ce in ci gaba to sai in ci gaba, in kuma kuka yi shiru ni ma sai in yi shiru. To. Na tafi cikin babban garin Maiduguri, wato a jihar Borno. Cikin garin Maiduguri, Damboa Road, babban anguwa ne a cikin anguwannin da suke da shi, inda ya tara manya-manyan gidaje, hamshakan masu kuɗi da kuma 'yan siyasa. Daga Kanuri, Shuwa Arab da kuma Hausa Fulani da sauran mutane da suke sassa na jihar Borno gabaki ɗaya. Kai har ma da Turawa, duk suna rayuwarsu a cikin wannan unguwar. Kasancewar babban anguwa ce yasa yake da manya-manyan gate ɗin. Rufewa ake yi, kuma masu gadi da jami'an tsaro ne tun daga farkon layin shiga unguwar har zuwa ƙarshen layin shiga unguwar, saboda tsaro, wai ba don tsoro ba. Wani haɗaɗɗen gida ne mai matuƙar girman gaske wanda kaf a cikin unguwar nan babu gidan da ya kai shi kyau da girma haɗe da tsaruwa. Tun daga mansion ɗin ma abun kallo ne, balle a ce mutum ya shiga cikin gidan, ya subhanallah. A wajen gidan akwai manya-manyan sojoji da kuma polisawa suna tsawo suna zazzaune, kowa a inda yake zaune. Shahararrun masu kuɗi ne da masu muƙami za su iya mallakar gida a wannan unguwar. A bakin gate ɗin akwai wani ƙaton signboard na ƙarfe wanda aka rubuta Bishiras Family. Duk wanda ya ji wannan sunan to ya san sunan Shuwa Arab ne, matuƙar yana rayuwa da su. A cikin Bishiras House kuwa kyawawan yara ne mata suna wasa, ga baki ɗayansu suna da matuƙar kyau kuma suna da shige irin dai kama iri ɗaya. Haka ya sake tabbatarwa da duk 'yan ahali ɗaya ne, babu bambanci. Wasan boji-boji suke yi, yara matan duk ba za su wuce shekara 5 zuwa 6 zuwa ƙasa da haka ba. Sai yayyunsu maza da suke 'yan matasa manya cikinsu kuma sukan suna zaune ne suna buga table tennis. Sauran kuma ma waɗanda ma suka ɗan giggirme musu cacan sosai har can can suna gefe suna zazzaune suna kallon suna wasa, ba su shiga cikin lamuransu ba. Wasa suke a babban wajen sport da ke gidan. Sauran kuma waɗanda ma suka ɗarsa su girma suna nan suna zaune a gefe, jikinsu sanye da jesi alaman bal suka gama, suna zaune suna ɗan kallon 'yan ƙannen nasu suna wasa. A taƙaice kowa yana abin da ya ga zai iya a wannan filin wasa na family house gabaki ɗaya. Abbas ne ya kai kallon shi bakin ƙofar wajen sport ɗin tsaye, ya ganta tana kallon su, hannunta riƙe da teddy pink color. Fuskanta a shagwabe sai karewa ƴan uwanta kallo take, kamar ma akwai wanda take nema daga cikin ƴan uwan nata. Fara ce sol, skin ɗinta har wani glowing yake tsabagen hutu. Kanta na ɗauke da yalwataccen gashi baƙi wulik, an mata kitso ta sha kwalli sai shining kanta yake, ga kwantaccen gashin nan da ke kwance a gaban goshinta ya kwanta lub-lub da shi. Fuskanta na ɗauke ne da manyan idanuwa farare sol, cikinsu kuwa tab yake da ruwan hawaye, amma fa ba hawaye ba ne, sai wanda ya lura da kyau zai gane hakan. Irinsu ne ake ce musu masu oily eyes. Hancinta dogo, bakinta ɗan ƙarami pink da shi, tana da dimple a duka kumatunta ɓangare biyu. Duk Jikinta na sanye da riga da ya tsaya mata a daidai gwiwanta, ƙafarta sanye da takalmi mai matuƙar kyau. Yarinya ce ƙarama 'yar shekara 6. Kyakkyawa ce, kyanta ya wuce yadda zan misalta muku domin ni na gagara fasaltawa. Tana tsaya bakin wajen sai wurga idanuwa take yi. Ko za ta gan shi, amma kab wajen babu shi, babu alamar shi ko kaɗan. Yar murmushi Abbas yayi, ya taɓa sauran 'yan uwan shi yana musu alama da ido, su ma suka mai da kallon su kanta, suka yi wani kyakkyawan dariya. Kana kyakkyawan saurayi a cikin su wanda kansu ɗaya da Abbas ɗin kuma suna mugun kama ya ce, "Abbas, amma kai a ganin ka wa take nema haka?" Abbas ya ce, "Ahmed, wa kuwa take nema da ya wuce Tajuddin? In ka ga Asra ta sake tana wasa da 'yan uwanta, to Tajuddin yana a wajen." Dariya suka yi. Ahmad ya ce, "Gaskiya Asra akwai rigima. Gashi wai 'yar karama da ita ta iya rashin kunya da neman tsokana, ko da yake ma ba a Najeriya aka haife ta ba, kuma tunda aka haife ta ba su dawo Najeriya ba sai sati 2 nan da suka wuce. Duk yarinyar nan an sangarta ta. Zaman su Uncle Hamid da Anti Amarya a California ba yanzu ya fi shekara 7 fa, tun kafin fa a samu cikin ta fa suke can fa. To yanzu duka duka yaushe suka dawo? Ai dole ne ma a samu haka a gare ta. Ni kuma kun san me yake bani mamaki a cikin al'amarin yarinyar? Wallahi yadda Tajuddin yake matuƙar santa ne abun yake bani mamaki. Yaron da mugun miskilanci yayi mishi katutu da shi kanshi kaman kurma. Ba su duk jama'an da suke tare da shi ko ƴan uwa ba sa maraba ma ga uban zafin zuciya da girman kai, tun yana ɗan ƙarami da shi haka ya kai ke. Duka duka fa Tajuddin ba zai wuce shekara 17 ba, amma baya kallon kowa da gashi a gidan nan. Ko mu nan ba mu ishe shi kallo ba, balle sauran ƴan uwan shi mata. Amma duk inda ka ji muryan Taj yana magana, to fa shi da Asra ne. Duk gidan nan ita kaɗai yake wa magana na tsawon wasu mintuna, tsabar son da yake mata. Cewar Haziz da shi ma duk sa'an su Abbas ɗin ne yake magana. Manya dai suna ance ance, kuma ance ance ba kyau, sa ido ba. Cire rigan jesin jikin shi Abbas ɗin yayi yana cewa, "Kar ka yi mamaki Haris, kar ku manta fa tunda Anti Amarya ta samu cikin Asra, duk sanda Ammi ko Hajjati in za su je California tare suke zuwa. Ta ce yana matuƙar son cikin Anti Amarya, yana kula da ita sosai. Kullum maganar shi ɗaya shine in dai mace ta haifa shine zai aure ta. Shi yasa duk zafin kanshi da miskilanci tofa baya yi wa Asra. Haka ita ma duk rashin kunyar ta bata yi mishi. Allah dai ya kai mu lokacin da za su yi auren nan. Ba ƙaramin murna za mu yi ba, dan Allah jibi yarinyar nan tana jinjira amma ta san me so." Haka suka dinga hira kafin nan Haris ɗin ya tashi ya je gaban Asra ya ce, "Asra, wa kike nema? Ga su can su Umaisha suna wasa, baki je kun yi tare ba, wa kike nema?" Tuno baki gaba tai da muryar ta siriri wanda Hausa ma bai ishe ta ba. A hakan ma wai sun dage sai sun koya mata yare kuma da Hausa. "Ya Haris, ina Tajuddina? Ban gan shi ba," ta faɗa da Turanci. Dariya Haris yayi jin yadda take kiran sunan Tajuddin ɗin wai Tajuju. Tsagaitawa ya ce, "Ki shigo ki zauna, Tajujjunki na zuwa, maybe ma yana wani abu ne." Muke kafaɗa ta ce ba zai je ba sai ya zo tukun. Lallamin ta ya dinga yi ya samu ta biyo shi suka shiga ciki, zama ta yi a kujeran kusa da su. Kafin nan ta kalli Abbas ta ce, "Ya, did you purchase my Tajuju?" Yana kunshe dariya da yake son kubuce mishi ya ce, "No, ban gan shi ba." Tun daga nan fuskan ta ya sake komawa irin na tausayi. Sauran matan da ke wasan boji-boji suna ganin ta suka rugo da gudu wajen da take zaune, su biyar suna haki. Ɗaya ta ce, "Asra, let's go and play." "No Umaisha, I'm not going anywhere until Tajuju come," cewar Asra. Rike hannuwanta Ikilas ta ce, "Zo, jo, jo ai to mu je mu yi wasa please Asra." Dukkaninsu aka suka dinga roƙonta suna ba ta haƙuri. Shiru Asra ta yi musu tana rungume da teddy ɗinta. Su dai sai Abbas zuba musu idanuwa suka yi don sun san Asra akwai taurin kai, in ta nace akan abu to fa zai yi wahala ma a canza ta. Rarrashi ko wani bambaki baya sauya mata tunani. Sagar da ke nesa da su suna buga table tennis shi da su Salim da Sahil ya hangi abin da yake faruwa, tsuke fuska yayi. Shi dama rashin kunyar da Asar take a gidan nan ya ishe shi, har wani tsayawa suke suna roƙonta su zo su yi wasa, amma tana ja musu rai. Ƙarasowa ya wajen nasu a fusace da kama ya daka mata tsawa ya ce, "Ni kam Asara, ke wani irin shegen taurin kai ne da ke, har sister ɗinki za su zo suna roƙonki amma kin ki tashi ku je ku yi wasa. Oya, get up, idiot, tashi ki wuce ki je ku yi wasa. Shashashar yarinya wacce ba ta san yan uwanta," ya faɗa yana riƙe hannuwanta. Abbas ne ya kama shi ya ce, "Haba haba Sagar, ka daina mata shouting haka, ka bi ta a hankali, yarinya ce fa, tsawa fa yana iya firgita ta.
Ko gama rufe baki Abbas bai yi ba suka ji Asara ta buɗe baki ta fashe da wani gigitaccen kuka kamar wacce aka yi wa mugun duka. Duk tsayawa suka yi suna kallon ta cike da mamaki, tsabar yadda take kuka har jikinta rawa yake, tsabagen ta firgita. Da ƙarfi tana kuka tana mai tajuju ka zo suna duka na. Kama baki suka yi jin sharrin da ta yi musu, wanda ya mata tsawa daban kuma bata ma kama sunan shi ba, amma ta ce wai duka suna dukanta. Dan Allah ji yarinyar nan. Daga bayansu suka ji daddaɗan muryan shi yana faɗin, "Come here my Asara, waye taɓa minki?" Duk juyawa suka yi suna kallon shi. Dan matashin saurayi kyakkyawa ajin farko, fuskan shi a turnuƙe, da gani ka san ran shi a matuƙar ɓace yake, yana sanye ne da wandon sojoji tirikwata, sai baƙar riga, kan shi na sanye da facing cap. Asara na jin muryar shi ta raba tsakiyar su ta je da gudu ta rungume shi tana shashshekar kuka sosai. Gaba ɗayan su sai da suka sha jinin jikin su, duk da ma fa ƙarami ne a cikin su, banda Abbas da Ahmad da Haris, amma daga kansu Umaisha, Ikhlas, Zoya, Faras, Ramisa, Sagir, Salim, Sahil, Sudais, kallon su yayi da rikitattun idanuwan nashi, murya a daƙile na shafa bayan ta yace, "Asara, waye taɓa ki a cikin su? Faɗa min." Yayi maganar yana ɗago ta a jikinsa, kallon su kawai ita ma ta yi kafin nan ta fara nuna su da yatsanta ta ce, "All of them, dukkaninsu sun zage ni kuma sun dake ni." A kausashe ce, "Na rantse da Allah duk wanda ya sake sa hannuwansa a jikinta ko da sunan duka ko kuma yi mata tsawa ko faɗa zai haɗu da fushina." Yana gama faɗin haka ya ɗauke ta ya ɗaura ta akan wuyan shi suka bar wajen su faɗin ma gabaki ɗaya. Su dai da kallon mamaki kawai suka bi bayan su. Sagar kamar zai yi kuka ya ce, "Allah sai na kama Asara na yi mata ɗan banzan duka, sai dai Tajuddin ya kashe ni a gidan nan, wallahi sai na ci uban yarinyar nan." Ya ƙarishe maganar hawaye taɓa idanuwan shi. Girgiza kai Haris ya ce, "Ka rufa wa kanka asiri don ka san halin Taj, za ka ja ma kanka ne duka in dai akan Asara ne. Sai dai ku yi ta haƙuri da ita har ma ta saba da halin nan, tunda dai kun ga ai ba a nan ta tashi ba ko, kuma kun ga ƙarama ce, ku yi haƙuri." Kwafa Sabgar yayi ya bar wajen su dai zai yabi bayan shi, duk watsewa suka yi ɗaya bayan ɗaya suka shiga cikin mansion ɗin, kowa ya inda zai yi. Yana ɗauke da ita akan wuyan shi tana ta dariya suka shiga cikin tamfatsetsen mansion na gani na faɗa, komai na ciki an zuba dukiya kamar ba a so, tun daga kan kayan furnitures har zuwa kayan alatun da suke falon, duk 'yan ƙasar waje ne, babu na Najeriya, saboda irin kyawun su da tsarin su kai da ka gani ka san base an faɗa, ba ma fa sai an faɗa maka ba, ka san cewa wannan babban gidan alfarma ne, ganin yadda dukiya ke kuka tamkar a baradan yin shiru. Ga manyan kujeru masu amfani da ɗaukan hankali ga su nan manya-manya cikin ƙatuwar haɗaɗɗiyar falon nan ɗauke da styles maƙale. Komi na gidan zaka rantse da Allah a birnin Larabawa ko in ce daular Larabawa ce. Beni aƙalla ba ƙasar ba kusan fiye da 10, inda duk wanda kawo zai sada ka ne da faɗin wani. Shi kanshi matakalar benin abun kallo ne saboda yanayin design ɗin shi. In har na ce zan tsaya faɗa muku irin kyawun da gidan yake da shi ko, to fa ko da littafin nan zan ɗauka duka ina muku bayanin yadda abun yake ba za ku gane ba, domin gani za ku yi tamkar ma na tafi ƙasar Larabawa ne ba a Najeriya muke ba. Saboda haka ku ƙiyasta yanayin kyan wurin kawai. Kamar bai ga kowa a falo ba ya nufi fat ɗin shi shi da Asra, duk mai kallon su suka yi kowa ya yi shiru. Uncle Amin da ya ce, "Tas, ba magana ne?" Kallon su Tas yayi ba tare da ya ce komai ba, ya haura sama ya nufi fat ɗin shi kamar ma bai ga Abbu da Abbi da kuma Uncle Hamid da suke zaune a falon ba suna yi mishi magana, amma ko a jikin shi. Girgiza kai Abbi ya ce, "Hamid, ban san ya zan yi da Tajuddin ba, gabaki ɗaya shi fa rayuwar shi a murɗe yake. Yaro tun bai tafasa ba har ya fara ƙonewa. Ni gaskiya na fara canza shawara akan samo mishi admission a US Military Academy at West. Saboda Tajuddin ba bai zama soja ba ma ya muka kare da shi, balle kuma idan ya zama sojan ƙasa da ƙasa. Bana tunanin wannan shawara ce mai kyau kwata-kwata, gaskiya ban kawo haka a raina ba. Ni na tunanin kawai ya kamata a nemi wata hanya, amma wannan kan kai gaskiya ina kokonto a kanta." Abi ya ƙara shi maganar nashi da mugun damuwa kan fuskansa. Abu da Uncle Hamid dukkaninsu lamarin Tajuddin na damun su, domin Taj mutum ne da in zaka zauna tsawon shekara 100 to fa sai yayi ra'ayin maka magana kafin nan yayi maka. Ko da yaushe ba ko da yaushe yake samu yayi magana ba. Abu ya fuskanci 'ya'yan nashi, 'ya'yan nasu ko yayan nashi ne, wato Abbi ya ce, okay, Abu ya fuskanci yayan nashi ya ce, Ya Mubarak, ni a gani na canza shawara akan makarantar Tajuddin ba shi da wani fa'ida, tunda dai ka san wannan shine babban burin shi, yana son ya zama soja. Wannan shine mafarkin shi kuma dukkaninmu mun sani. To ruguza mishi mafarkin shi kuma daidai yake da ruguza mishi rayuwar shi gabaki ɗaya. Mu dai muke neman hanyar da za mu ma dinga faranta mishi, ko Allah zai sa ma ya dawo mutum kamar kowa ya dinga walwala. Wallahi tun da na riga da tun marigayi baba, Allah ya ji kanshi, na daɗe ban ga mutum irin Tajuddin ba, amma gado yayi a gun baba. Ka ga fa kai in ka tuna ma ba za ka gane cewar ai wannan abun gado ne. Abun da ka faɗa haka ne kam ya Ismail, saboda hana shi yin abun da yake so zai sa murɗaɗɗen halin nan nashi ya sake ninkuwa fiye da na da. Kaga garin neman gira kuma a rasa ido, cewar Uncle Hamid ɗin. Jinjina kai Abbi yayi dan ya gamsu da maganan ƙannen nashin. Amma shi har a kullum burin shi ya ga ɗan shi ya dawo kamar kowa. But lamarin Taj kullum gaba gaba yake yi, duk ko nawa ma yake, amma tun bai kai ko ina ba ya kai kanshi ma ya tara zafin zuciya, miskilanci, rashin damuwa da damuwar kowa, ƙarfi ga kuma tsatsauran ra'ayi da murɗaɗɗen hali, kamar ba a gidan yake rayuwa ba. Haka suka dinga tattaunawa akan Taj da bai ma san suna yi ba. Yana cin a ɗin shi, shi da Asra suna painting room, domin kuwa Tajuddin da Asra Allah ya yi musu baiwar drawing, wato zane. Duk sanda suka shiga painting room shi da Asra, to fa kafin su fita Asra sai ta zana hoton shi fiye da 10. Yanzu ma kamar yadda ma ta saba, tana zaune a gaban painting board, hannunta riƙe da pencil, tana tsorawa Tajuddin ido, tana kallon shi tana zana shi. Shi kuwa yana drawing ɗin ɗawisu, duk kallon shi da take yana sane da ita, kuma ya san shi take zanawa. Dan in dai ya shigo da ita nan to fa shine abin zanawarta, sai ta yi ma fiye da 10 bata gama ba. Ta ɗauko fefa da ta yi ta nufe shi ta ce, "Tajujuna, kallo ka gani, kaga yayi kyau." Sa hannuwa yayi ya karɓa, ya ci karo da kyakkyawan fuskan shi ga facing cap ɗin nan da ke kan shi, ya ce, "Eh, not bad, yayi kyau." Muryanta na rawa ta fara haɗe tsalle tana leƙa kanta, tana son ma ganin me yake zanawa, domin bata san me yake zana ba. Ganin ta zuro kanta ne yasa ya juyar da kanshi gefe da kuma penboard ɗin, ya ci gaba da zanen shi. Zama ta akan kujera tana kallon nata drawing ɗin. Bayan wasu mintuna ya zaro fefan ba tare da ya ce mata komai ba, ya miƙa mata fefan. Sa hannuwa ta yi ta karɓa, ta kalli zanen da kyau, ita ce ya zana ta tana zaune a cikin gadin, ga wasu ɗawisu zagaye da ita, hannunta kuma na riƙe da ɗan ƙaramin yaron zomo na teddy. Da iya ƙarfinta ta saka ihu mai ƙarfin gaske wanda sai da ya sa faɗin nashi gaba ɗaya ɗauki ihu. Duka hannuwan shi guda biyu ya sanya ya toshe kunnuwan shi yana runtse idanuwan shi, domin dai ihun da ta yi sai da ya ji gaba ɗaya ilahirin kanshi ya ɗauka, nan take ji ciwon kai ya taso masa. Ita kuwa Asara duk farin ciki ne ya sa ta wannan ihu, ganin irin kyawun da ya yi, ga ta ga ɗan jaririn zomonta da take mugun so, shi ya sa ma ta ɗauko shi tun daga California. Bakinta da ke ɗauke da ƙananan haƙwara da wasu sun fito ta fara famfarawa, ta fara ɓamɓara dai, ta buɗe su sai dariya take tana tsalle, sannan ta rungumo shi daga kanta. Daga kanta ta yi ta kalle ta ce, "My Tajuju, what's that me?" Kasa ce mata komai yayi, dan har a lokacin kanshi na ɗan damun shi kaɗan, girgiza mata kai kawai yayi, bai ce mata komai ba. Buɗe ƙofar bedroom ɗin Tajud ɗin ta yi ta shigo. Buɗe ƙofar bedroom ɗin Tajud ɗin ta yi ta shigo, hankalinta a tashe, gaba ɗaya ta firgice. Kai kallo ɗaya za ka yi mata ma ka san eh tabbas ita ce ta haifi Asra, saboda suna kama sosai. Ga wata hamshakiyar mata kyakkyawa a bayan ta, fuskan ta manne da medicated glass fari. Matar nan na kama sosai da ita mahaifiyar Asra, sai dai kan ta girme ta sosai. Ganin Asra da Tajuddin ɗin ba sa bedroom, da sauri suka nufi painting room ɗin Taj. Tana buɗe ƙofar painting room ɗin, hankalin Asra ke rungume a jikin Taj ya dawo kansu. Ta je wajen su don nuna musu zanen da Taj ya mata. Ɗaga ta sama anti amarya ta yi tana kallon ta, ganin babu abun da ya same ta. Hasali ma farin ciki take, hankalinta a kwance. Mamaki ne ya kama anti amarya da Ammi ganin babu abun da ya samu Asra ɗin. Sauke ta ƙasa anti amarya ta yi, ta durƙusa a gabanta ta ce, "My baby girl, me ya same ki muka ji ihunki?" Dafa anti amarya Asra ta yi ta ce, "Mom, there's nothing wrong with me. My Tajuju ne yayi drawing ɗina. I'm so happy and excited."
Ta faɗa cike da murna da murmushi da yarinta, tana nuna musu tana murna tamkar an sa ta aljanna. Haka take ji, irin dai farin cikin yaro in an yi masa abun farin ciki ɗin nan. Duk abun da yake so. Duka duka a nan wurin za mu dakata da ni da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na biyu, yayin da littafi na ɗaya a nan ya zo ƙarshe. Ku dai kada ku ji ba da budaɗi. Mu haɗu da ku a littafi na biyu wanda tare suke ko.